Mu barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya. Da fatan kuma za ku danna mana subscribe akan wannan channel ɗin tamu mai albarka. Idan kuma kun subscribe tun a baya, da fatan za ku danna ƙararrawar sanarwa. Yau a gidan gwamnatin jihar Kano wani abu ya faru wanda ba kasafai ya saba faruwa ba. An kira taron masu ruwa da tsaki, wato stakeholders na jam'iyyar APC, zaɓaɓɓu, naɗaɗɗu da shugabannin jam'iyya a matakan ƙananan hukumomi. Gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya karanto sunayen jerin waɗanda gwamnati ta ba su mukamai na jam'iyya a matakin jiha wanda za a tabbatar da su ranar Asabar 16 ga watan Oktoba na 2021 kenan. A wajen wannan taro ne Gwamna Ganduje ya keta alfarmar tsohon gwamnan jihar Kano kuma sanatan Kano ta Tsakiya, Malam Ibrahim Shekarau Sardaunan Kano. Ya kira shi da maƙaryaci mai karɓe-karɓe banza kawai. Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya saba daga an ɗan samu wani saɓani ko kuma saɓanin fahimta, zai yi amfani da kalmomi na rashin girma da martaba da rashin mutunci ya faɗa wa duk wanda ya ga dama saboda giyar mulki na ɗibar shi. Manyan dattijan Kano ya kira su da dattawan Wukari. Ya taɓa cewa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso sha-sha-sha. Ya taɓa cewa ma 'yan jaridu masu baki da kunu ko masu baki da gashi. Me ra'ayinku akan wannan al'amari da ya faru? Allah ya sa mu dace. Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasarmu. Amma dai wannan al'amari na siyasar Kano yana da ban tsoro. Mu ya namu lokaci muke jira kuma za mu zuba ido mu ga me zai faru. Kar ku manta da ƙarshe dai ku danna subscribe domin idan mun samu bidiyo irin wannan za mu dinga ɗora muku shi, kuma ku danna ƙararrawar sanarwa domin muna ɗorawa ku samu wannan bidiyon namu.